الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك، هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث، إنا وجدناه صابرا، نعم العبد إنه أواب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, alherin Allah ya kai mishi yalwata kabarinsa ya sanya haske da ni'ima a ciki, inda aka fi sani da Masjidu Umar ibn al-Khattab da ke nan Federal Lowcost a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da tarjamar ma'anonin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda yau muna 8 ne ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan 4, 2022. Cikin jeren giyar karatuttukanmu, wannan shine karatu na takwas. Muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hajj, wanda yau za mu tashi a lambar aya ta 26 insha Allah. Kafin nan za mu cika ce bayani game da abin da ya shafi ilhadi, ma'ana shige gona da iri da ake a wannan ɗakin Ka'aba. Wa man yuridi fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Ya kasance malamai suka ce shi ɗakin Ka'aba ko alfarman Makka baki ɗaya yana da miza da ƙima da darajar da ba a kowane buƙa ba ne cikin baƙa na al'ard za a iya samun daraja da ta kai ƙasar Makka, ko mu ce ƙasar harami.
Duk inda mutum yake ya nufaci aiki mummuna, matuƙar bai yi ba, ba a ɗora mishi zunubin aikin wannan. Ina fatan mun gane. Amma Makka suka ce duk wanda ya nufin aiki a cikinta mummuna, to lalle Allah Maɗaukakin Sarki zai kama shi da wannan aiki. Sannan waɗansu malamai sai suka ce ko a ina kake cikin duniya sai kai nufin za ka zo ka yi ɓarna a iya cikin Makka ne, to wannan ma ya kama ka. Da kana Yaman ko kana Najeriya, ka nufaci wani aiki na kisa ko na wani abu wanda idan ka zo za ka yi ta ne a cikin ɗakin Allah ko kuma alfarman Makka, to ka sani wannan zunubi ko da baka zo ka aikata ta ba kana ƙasarka, lalle Allah sai ya kama ka da wannan zunubi. Sai malamai suka ce sai dai idan mutum ya tuba kuma Allah ya ga dama ya karɓi tuban shi, amma in ba haka ba Allah Maɗaukakin Sarki sai ya yi wa mutum wannan kamu na zalunci da ya nufi aikin mummuna a cikinta. Ko jama'a mun gane wannan da kyau ko? Domin an samu riwaya daga gurin Abdullahi ɗan Umar, ya kasance yake cewa idan ya kasance yana da wani al'amari, domin yana da gidaje guda biyu, ɗayan sai ya je shi Hillu inda ba inda alfarman harami yake ba, sai yi gida ko mu ce sai ya yi masauki a gurin, bayan masauki da gidansa da yake da shi a cikin Makka. Idan yana so ya tattauna da iyalansa, yana so ya faɗi in faɗa ko ya musu faɗa, to sai ya ɗebe su gaba ɗaya sai a tafi can. Mun gane, sai a fita daga garin Makka. Sai aka tambaye shi, me yasa idan za ka yi faɗa da iyalanka, za ka musu faɗa, za ka tattauna da su, sai ka fita ka bar cikin Makka? Yake cewa mun kasance muna tattaunawa game da ilhadi, wa man yuridu fihi bi ilhad. Mu mun zauna muna tattauna me muni na mutum ya zauna yana tattauna matsaloli na faɗi in faɗa, ce ne na ce, kana faɗan kalmomi masu tsauri. Yake cewa to sai zanto mun ɗauki kalmar da za ka ce kalla wallahi da kuma bala wallahi a matsayin cewa wannan ma wata magana ce wacce ai bata kamata a dinga ma yin musu a cikin garin Makka. Mun gane dalilin da yasa yake fita kenan. To shine sai Allah ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahim.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Liyashhadu
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Na'am. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti. Haƙiƙa tuna lokacin da muka sanya masauki wa Annabi Ibrahim makanal baiti a inda ɗakin Allah yake. Allah tushrik bi shay'an. Allah yayi alƙawari da Annabi Ibrahim cewa kar yayi shirka da wani abu tare da Allah.
Wa tahhir baiti lit-ta'ifin, sannan kuma ka tsarkake wannan ɗaki nawa, wannan gida nawa, lit-ta'ifina, ga masu yin ɗawafi, wal qa'imina, da masu tsayuwar dare suna sallah, war ruk'i sujud, da kuma masu faɗuwa suna ruku'u suna sujuda. Wa adhin fin nasi, sannan kuma ka shelanta cikin mutane, bil hajji, da cewa su zo su yi aikin haji. Ya atuka rijalan, zaka ga sun zo maka suna masu tafi a kafa, wa ala kulli damirin, sannan kuma suna tafi akan kowane ingarman kinkima ta raƙuma, amale ko kuma raƙuma, ya ati bamir, masu ɗan kwararrun ciki, ya atina min kulli fajjin amiq, za su dinga zuwa wannan ɗaki nawa, min kulli fajjin, daga dukkanin wani zurfi na ƙasa ko wani hanya da za su taho, amiq, mai nisa. Wannan aya ko ayoyi suna ba mu tarihi ne na Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da ya ɗauko iyalinsa Hajara ya taho da ita ɗakin Allah a nan ina Makka. Ya ɗauko ta ya kamo hanya ya tafi tun daga ƙasar Sham kenan, ko mu ce tun daga Baitul Maqdis. Suka kama hanya suka taho, suka zo har wannan inda Allah Maɗaukakin Sarki ya gina wannan ɗaki na Ka'aba. To bayan sun samu zuwa, sai ya ajiye ta, sai ya kama hanya ya juya ya batta da ita da ɗanta. Hajara bayan ta ga ya juya, sai ta ce, da wa ka bar mu? Sai ya yi shiru. Ta ce, ya za ka zo ka ajiye mu a nan? Sai ta ce, Allahu amaraka bizalik, Allah ne ya umarce ka da ka yi haka? Sai Annabi Ibrahim ya ce, eh. Sai ta ce, je ka abinka. Allah Maɗaukakin Sarki ba zai wulaƙanta mu ko ya tozartar da mu ba. Ka sani bai ajiye ta da buhun garin kwaki da ƙarago ba, bai ajiye mata buhun shinkafa ba, bai ajiye mata na masara ba. Kawai ya zo ya cika umarnin Ubangiji, ya ajiye ta a wannan gurin. Cika al'amari kenan. Kuma ya juya ya kama hanya ya tafi. Bayan ya yi nisa ya juya sai yi wa wannan gari addu'a. Allah ka azurta wannan garin da abinci da kaza da kaza da kaza, duk wani alkhairi ka yi. Sai ya kama hanya ya tafi. Shikenan tana zaune sai ɗanta ya soma jin ƙishirwa, Ismail ke. Annabi Ismail ya soma jin ƙishirwa sai yana kuka. Sai ta ce to bari ta dinga dubawa ina ɗan adam yake a eriyan nan gurin, ina ne inda za ta samu alaman akwai ruwa don ta zo ta ɗauka ta bashi. Sai ta hau wannan dutsen, sai ba za ta samu ruwa ba, sai ta gangaro, sai ta hau wani dutse can gefe, nan ma ba ta hangi ruwa ba. In ta gani sai ta gangaro, sai ta duba wannan ɗan nata ya dai, sai ta ƙara koma ko za ta hango. Haka ta dinga sintiri, tana kaiwa tana komowa. Ta yi na bakwai, domin zigza ne tafiyanta, ta hau kan wannan dutse na Safa, ta taho Marwa, ɗaya kenan.
Ta koma Safa biyu, ta koma Marwa uku, ta koma Safa huɗu, ta dawo Marwa biyar, ta koma Safa shida, ta tafi Marwa bakwai. Sai ta hango ɗan ya yi shiru, yana ta shure-shure da ƙafarsa. To shine sai ta zo sai ta same shi yana shishura ƙafansa inda yake shura ƙafa, saboda yaro in yana kuka za ka ga yana fitirniya, yana goga ƙafar shi. Sai ta samu wannan gurin ya ɗan yi rami, ruwa yana zuwa. Shine sai ta zo sai ta ɗan yashe gefe-gefen, ta ɗan mai da shi kamar ɗan gulbi haka. Mun gane wannan da kyau ko? To shine sai dai zanto ruwan sai ɓuɓɓuga yake. Sai tana ce mishi zam zam zam. A yaren Aramaic ko Ibraniyanci suna cewa zam zam, ma'ana ya isa ko tsaya tsaya dakata, domin yana neman ya mamala ne. Wasu suka ce kamar yana nufin tsaya tsaya ake nufi. Mun gane wannan da kyau ko? To shine suka ce daga nan aka samu ruwa na me? Zamzam. Zamzam bi'iru miyahun safiya, in ji masu waƙa ko? Suka ce zamzam ɗin na wani ruwa ne tsaftatacce tacecce. To ka dubi yadda ruwan ya kasance tun daga wancan zamanin, kai ma da za ka yi wa guzuri fa daga wannan rijiyar bai taɓa kafewa ba. Ka dubi adadin miliyoyi da suke sha, kuma ya ƙi ya yadda ya bar gurin da yake, sai dai a ɗebe shi a kai, amma ba a taɓa jan shi ya ɗauka daga a ɗauke shi daga inda yake a yi wayarin ɗinsa a kai shi wani guri ba. A nan sai dai ka zo ka ɗiba, a nan sai dai ka zo ka ɗiba. Da za a iya yin wayarin ruwan Zamzam a kai shi wani guri, da masallacin Annabi za a kai. Mun gane wannan da kyau ko? Amma a nan yake. To sai Allah maɗaukin sarki ya bar wannan gurin a matsayin guri ne wanda Annabi Ibrahim ya fara zamansa. To da ya ce makanal baiti, gurin aka kawo shi, ba wai ɗakin yana nan ba ne ba. Da can akwai ɗakin. Malamai suka ce mala'iku suka gina ɗaki. To amma da aka zo ruwan tufan, sai Allah ya ɗauke ɗakin carcak daga ƙasa sai ya koma sama, ya ɗauke shi zuwa sama. Shi yasa da ya zo ba wai ɗakin ya samu a gurin ba, makan gurin ne. Mun gane wannan da kyau ko? Shine malamai suka ce wa izbawwa'na li Ibrahima, ay ja'alna al-baita mubawwa'an li Ibrahim. Mun gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tattale shi, domin lokacin da aka zo ɗakin Allah ɗin makanal baiti, domin Ka'abar a wannan lokacin an ɗauke ta zuwa sama lokacin da aka yi ruwan tufan. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni wa Annabi Ibrahim da ya gina wannan ɗaki, shi kanshi Annabi Ibrahim bai san ba ina ne inda ma ɗakin yake ba, a da a ina yake, saboda rairai da jigayi da kuma ƙasa ya binne wannan gurin. Mun gane wannan da kyau ko? To shikenan, ga wannan iska ta Hajuj, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko wata guguwa, sai ta zo sai ta share abin da yake iya gefen asas ɗin. Shikenan sai ga tubala. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da Annabi Ibrahim ɗin ya gina masa ɗaki. Mun gane wannan da kyau ko? Shine Kalbi yake cewa sai Allah Maɗaukakin sarki ya tada wata girgije, girgijen da ta zo sai ta shata daga sama ga iya inda ɗakin yake. Yanzu ko da kai ne ka ɗauki rula ka sanya shi saitin wani abu, zai gwada ma shatin. To ballantana rana, sai zanto iya inda hadirin yake, iya nan ne ya nuna inda foundation ɗin yake. A lokacin sai Annabi Ibrahim ya bi yana neman inda iya inuwar take, yana mai Yana tonawa har sai da ya fitar da iya foundation ɗin. Mun gane wannan da kyau ko? Shikenan sai Annabi Ibrahim ya tashi yana gwargwadanta iya inda ginin yake. Shine Allah ya ce Allah tushrik bi shay'an. Sai muka yi alkawari da Annabi Ibrahim, wannan guri da wannan ɗaki da za a gina, kar a sake a bauta wa wani Allah tare da Allah a wannan gurin. Wa tahhir baiti lit-ta'ifin, sannan kuma ka tsarkake min wannan gida nawa lit-ta'ifina, ga masu yin tawafi, ay alladhina yatufuna bil bait, wanda suke yin tawafi a wannan ɗakin, wal qa'imina, da masu tsayuwa suna sallah, ko wal muqimina, in gane, masu tsayuwa kenan ko, war ruk'i sujud, da kuma masu faɗuwa suna ruku'u suna sujuda. Anan ana nufin masu yin sallah kenan. Wa adhin fin nasi, ya ce ai wa nadi fin nasi kenan, kai kira cikin al'amarin mutane bil hajji, da su zo su yi aikin haji. A daidai lokacin da Allah yake ce mishi wa adhin fin nasi bil hajji, sai Annabi Ibrahim ya ce wa ma ya bulughu sauti, ya Ubangiji, mu nan mu ‘yan mu kaɗai ne fa, sauti na ba zai kai zuwa ga duniya kowa ji ni ba. Sai Allah ya ce alaikal adhan wa alayyal balagh, kira ne naka, isarwa kunnuwan waɗanda suka cancanta su zo su yi, wanda na zaɓa a cikin bayina za su shaidi wannan ɗakin har su yi ɗawafi, ilimin yana wurina, ni zan isar da shi kunnuwansu, in ji Allah. Faƙama Ibrahim alaihi alal maqam, Annabi Ibrahim sai ya tashi akan maqam, wani abu nan matsaya mai tsayi. Mun gane wannan da kyau ko? Sai wannan matsaya nashi inda ya tsaya yake gini ɗakin Allah, sai zama yana tashi yana miƙewa sai da ya goce duk wani tsawon tsauni da ka san shi a Makka. Mun gane wannan da kyau ko? Hatta sara ka atwalil jibal, sai zanto ya fi ma duwatsu tsayi. Sai ya sanya hannayen shi a kunnuwan shi, shi Annabi Ibrahim kenan. Sai ya kwarmata kira, wa aqbala bi wajhihi yaminan wa shimalan, sai dinga faɗa dama da hagu, wa sharqan wa gharban, gabas da yamma, yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, domin wa adhin fin nasi, ba adhin fil muslimin, wa adhin fin nasi, kai kira ga mutane. Ya saba a'a, Allah cewa yi mutane, shi ma da ya tashi sai ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ala inna rabbakum qad bana baitan wa kataba alaykumul hajj ila albayt fa ajibu rabbakum. Wannan shine kalmar da ya amfani da ita. Ya ku mutane, faɗa ku ji, Ubangijinku ya gina wani ɗaki, ya gina gida, kuma ya wajabta aikin haji a kanku, ku zo wannan ɗakin ku amsa kiran Allah. Fa ajabahu kullu man kana yahujju min aslabil aba'i wa arhamil ummahat. To tun daga nan marayayyu da waɗanda suke cikin karankar man ƙirji da gadon baya da tsatso wanda Allah ya rubuta musu za su je su amsa kiran Annabi Ibrahim, sai suka dinga kwarmata amsawa suna cewa labbaik Allahumma labbaik, amsawarka ya Ubangiji, amsawarka za mu je. Iya wanda Allah ya rubuta zai je. Ya fita wani zai ɗebe haso, wani bai taɓa tsammani ba, wani kaza, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kana ciki. Mun gane? Wani za ka samu bai taɓa samun niyyar ko zai je ko yana da wata abin, amma duk musulmi yana da niyya, kuma duk musulmi yana so ya je ina, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya af'idatan nasi tahwi ilai. Kowane ɗan adam in musulmi ne, zuciyar shi ba abin da yake buƙata kamar ya je Makka. Ba haka ba ne? To shine sai ya zanto Kowa daga cikin waɗanda suke tsatso wanda Allah ya rubuta musu za su je aikin haji, kowa ya amsa. Allah ya sa dukkanmu nan mu je. Wanda suka je ma Allah ya ta maimaita musu. Ba ga wani ɗan agaji ba da Allah ya yi masa gyaɗar dogo shekara 5 baya kwalaji washi ya shiga garin shirya kaya, sai jirgi ya tashi. Ba ku ji an yi ta hira da shi ba? Ya shi kenan ajin shi a sama Allah ya rubuta bana zai ji. Kuma duk yadda za ka yi, idan Allah bai rubuta za ka je ba, sai ka kama hanya ɗin, sai an je an yi komai a ce ba za ka yi ba. Na ruwan Allah ba ka amsa ba to. Na? Mun gane wannan da ke ko? Rubutawan Ubangiji ne. Duk wanda zai je sai da Allah ya rubuta mishi, ya amsa kiran. To yanzu baka sani ba, lokacin da ka ce labbaik Allahumma labbaik, ai kai baka sani ba. Haka ne? Lokacin kana cikin tsatso, shi yasa aka ce min aslabi. Mun gane? Min aslabil aba'i, daga tsatsan iyaye maza, wa arhamil ummahati, da kuma mahaifa. Tuni mahaifiya ta riga ta ɗauki raɗin da yake jikin dangira da ke jikin ƙallemun mahaifarta, cewa na daga ciki za ta sake wannan ƙwayin, da kuma ɗa namiji zai fertilizing ƙoyin a same ka don ka je ka ce labbaika Allahumma labbaika na zahiri. Wani ya amsa sau ɗaya, wani ya amsa sau biyu, wani ya yi ta amsawa. Allah ka samu muna daga cikin wanda muka yi ta amsawa. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas habrul umma wa turjumanul Qur'an, sai ya ce fa awwalu man ajabahu ahlul Yaman. Yace farkon wanda suka soma amsa kiran Annabi Ibrahim su ne mutanen Yamalawa. Fa hum aktharun nasi hajjan, sun bi kowa ziyaran ɗakin Allah, su suka fi kowa aikin haji a duniya. Mun gane wannan da kyau ko? Za ka same su ga sunan malala gashin saniya ko? Sun yi sun maimaita, sun yi sun maimaita, su ne suka fi kowa zuwa aikin haji. Shi yasa Abrahata malikul Yaman, Abrahata mai mulkin ƙasar Yaman, da ya ga cewa mutane sun ɗauki kawunansu kullum suna zuwa aikin haji, sai ya gina wani ƙaton coci a ƙasar Yaman domin ya kirayi mutane, shi ma ƙasarsa ta yi albarka, ta yi kasuwanci. Shi ma sai gina ɗakin Allah. Sai ga an ƙi a daina zuwa na Allah, sai na ina ake zuwa? Sai an ƙi a daina zuwa na, an ƙi a daina zuwa na Allah kuma ba a je nashin ba. To shine sai ɗamara ya ce in ba ya je ya rusa ɗakin Allah nan ba, ba za a zo nashi ba. Shine ya ɗebi giwaye ya tafi domin rusa ɗakin Ka'aba. Sai Allah ya saukar da alam tara kaifa fa'ala rabbuka, sai a shekaran aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ake cewa amul fil, shekaran giwaye. Ya fita? To da haka su Larabawan Yamalawa, Allah ya ji kan Terawa. Wai suka ce asalinsu daga Yaman ne, haka ne? Na? Ban ji ba? Mamu zaba. Eh, akwai wani abokinmu, idan na ce masa wane ni kana ta tara kuɗi za ka je, yaushe za ka je Makka ne? Sai ce wai sai ya je ganin gida, wai sai ya je Yaman, in ya tashi dawa sai biyo Makka. Wai Imamu Maliku ma danginsu ne, kakansu ne daga cikin kakanninsu. Na dube shi na ce to kai ka taɓa jin kuma Balarabe ya zamo ba ya male ma kuma?
Ya zama kuma baki haka. Sai ce wai a hanya ne aka samu ɗan matsaloli dai haka, da ke yana da ban dariya. Ka san kenan duk abin alkhairi kana so ka yi intima'i, ba haka ba ne? Me yasa su Terawa suka danganta kansu ga su ne mutanen ƙasar Yaman? Ba saboda alherin mutanen Yamalawa ba? Annabi yana cewa al'imanu yamaniya, imani ma 'yar Yaman ne. Duk da malamai suka ce a'a, ba Yaman Yaman ake nufi ba, a'a, imani a gabar take, yana nufin Makka da Madina. Yanzu da Malam Mustapha yana kusa sai ya ce nan Maiduguri ma ya gabar ne. Wata ruwayar suka ce lallai Annabi Ibrahim ya hau dutse ne sai ya kwarmata wannan kiran. Mun gane wannan da kyau ko? Uniya bin nas, ana nufi da mutane, wa azzin fin nas ɗin nan kenan, ana nufin ahlul qibla, waɗanda suke sallah, ba waɗansu su ba. Shi yasa dan ka san da musulmi ake kiran. Mun gane wannan da kyau ko? Waɗansu suka ce wa azzin fin nasi bil hajji, sai aka ce wannan wawun ɗin isti'nafiya ce, ma'ana sabon salon zance take so ta kawo. Sai suka ce ai da aka gama maganan Annabi Ibrahim, wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi shay'an wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. An gama magana akan Annabi Ibrahim, wa adhin fin nasi ya Muhammad. Sai suka ce kai kuma Annabi Muhammadu ka shelanta wa mutane. Waɗansu suka ce wannan jimla ce istinafiya, da aka wawun ɗin wawun istinafikin kenan ya fita muku, domin wanda aka yi wa umarni suka ce Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda aka masa umarni da ya haka lokacin hajin bankwana. Sai suka taso hadisi don kafa hujja da shi, suka taso hadisin Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzo Allah ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ce qad farada alaikumul hajj, Allah ya farlanta aikin haji akan ku, fa hujju, ku yi aikin haji. Haka hadisi ya zo cikin Muslim na al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj. Faɗan da yake cewa ya atuka rijalan ay mushatan ala arjulihi. Waɗansu suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya zo fita cewa yi khudhu anni manasikakum, riwayar Imamu Abdullahi abun nan Jabir ibn Abdullahi ko, shi yasa al-Imam al-Albani Abu Abdurrahman ya ce sifatu hajjin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kama rawaha Jabir ibn Abdullahi, sai littafin su kutum da guda akan haka, saboda Jabir dan Abdullahi shine dan jaridan da ya rawaici aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kusan kakkaf. Mun gane, sai dai abun da ba a rasawa nan sai a ce wani kuma ya rawaita, sai aka cika ce aikin haji, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ɗauki aikin hajin ya yi ta akan raƙumar shi kasuwa, saboda kowa ya gan shi. Me yasa? Saboda aikin haji ne, kuma in shi ya yi kowa ya kwafa, to duk 'yan baya za su kwafa daga gurin wanda suka kwafo a gurin shi, shine manzon Allah. Duk lokacin da bai yi ba, bai aikata ba, al'amarin zai zamo kame-kame. To shi yasa Annabi ya dinga takura kasuwa a aikin hajjin bankwana ko ya zo tun akan hanya yake riskan mutane. In ya zo ma mutane sai ya ce manil qawm, waɗannan wani irin mutane kenan? Sai su ce mu ne kabilar kaza, banu kaza, mu mutanen kaza kenan. Sai Annabi yana tambayan su daga ina kuke? Sai su ce daga kabilar kaza. Sai su ce wa man anta, kai din mai jawabi, ta takallamu niyabatan anhum, kana magana a madadin kowa, kai waye ne? Sai ce ana Rasulullahi, ni ne manzon Allah. Sai su yi ta murna suna jin daɗi. Wani daga ranan bai ƙara ganin manzon Allah ba, amma yana da shaidan cewa shi sahabi ne ko.
Wata mata don farin ciki da jin daɗi ta ɗauki ɗanta ƙarami bai kai aikin hajji ba, tana ganin manzon Allah bai balaga ba, ma'ana kenan ko yana ƙarami, sai ta ɗaga shi ta ce, ya Rasulallah, ali hadha hajjun, wannan yana da aikin haji? Sai manzon Allah ya kalle ta ya ce, walaki ajaru, yana da aikin haji, lada kuma kina da shi. Mun gane wannan da kyau ko? Na'am, ya samu sahabbantaka. Mun gane wannan da kyau ko? Shine ali hadha hajjun, wannan yana da aikin haji. Sai manzon Allah ya ce yana da aikin haji, walaki ajaru, kina da lada. Sai malamai suka ƙari juna ilimi, to yanzu bai balaga ba kuma yana da aikin, yana da ladan aikin haji, yaya ladan za a rubuta mishi? Shikenan ko ya girma ya balaga ba zai je aikin haji ba? Suka ce a'a, za a ba shi lada cikakke na aikin haji amma ta nafila. In ya girma ta farilla tana bin shi, sai ya je yiwo ta farilla kuma wadda ta zamo tilasta masu aiki. Ya fita ya atuka rijalan, za ka ga suna zuwan maka rijalan. Ina ma'anar rijalan? Ma'ana suna tafe a ƙafafuwansu, ai ala arjulihim, jam'u rijil. Mun gane wannan da kyau ko? Shine mai ala arjulihim, akan ƙafafuwansu kenan. Mun gane wannan da kyau ko? Kamar ka ɗauki ƙa'im da qiyam da sa'im da siyam. Mun gane ala ya atuka rijalan, mun gane ko? Ala arjulihim kenan. Wa ala kulli damir, sannan za su zo akan duk wani raƙumi mai ɗankwararren ciki. In an ce damir, ita ce raƙumar da cikinta a ɗankware, to wannan raƙumar ta fi gaggafa. Mun gane wannan da kyau ko? Ta fi ƙarfi, sannan kuma kofatanta da ƙashinta ya fi ƙarfi. Me yasa? Saboda horarriya ce, domin za ta iya ɗaukan tafiya mai nisa ba tare da ta jin yunwa ba, ko kuma garin tafiyarta har cikin ma ya iya ɗankwara, amma bata kada mutum ba, bata sare ba. Ita ce wa ala kulli damir. Sai suka ce ai teɓa da ƙiba game da raƙumar da za ta yi tafiya ba yabo ake mata ba. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ka samu raƙuma wacce take busasshiya, wanda in ta taka dutse, dutsen zai san an taka shi. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan ita ce raƙuma. Sannan kuma me yasa Allah ya amfani da kalma ta raƙuma damir? Shine aka ce galibi Larabawa ita ce kayan sufurcinsu, ita ce kuma suke hawa su yi tafiya mai nisa domin yawaitar hamada a tsakaninsu. Ita kuma sai Allah ya yi mata wani irin abubuwa a jikinta, ita kanta raƙumar. Bayan da za a yi ka ga raƙuma ta taka yashi ta zau ta zau, kafanta ya lime duk laushin yashin, kuma duk kayan da za ta ɗiba a kanta. Haka Allah ya yi ta wani sufurin da take ɗagewa sama. Ba kuna da mota da in an sa akwai wata giya wai ta yashi ba, ya sunanta ma Alhaji Bashir? Liba giya. To ga can wanda ita kuma daga Allah ne. Sannan kuma lokacin da hamada ya taho, za ka samu duk wanda yake da hamada yayi ama, yake tafiya cikin hamada yayi amawali, ya sa sumbatta, ya sanya wannan abin da ake sawa a yanzu saboda corona. Saboda me? Ba ya iya shakan odo na me? Na ƙura. Ita kuma sannan idan sahara, ƙurar sahara ta taso, yashinta yana bula, ita kuma a wannan lokacin idanta sai Allah ya saukar da wasu geza wanda za su tare glance ɗin idon, ba zai dinga taɓuwa ba, zebar ba za ta taɓuwa, sai ta sha makance. Sai zanto Allah ya saukar mata da wani abun da za ta iya kallo cikin baƙin yashin, cikin duhun wannan, tana kallon hanya.
Da za ta shekara 10 ka bi nan da ita ko, to in ka sauta ranar dawowa nan ɗin za ta biyo maka da ita, saboda kwakwalwar da Allah ya ajiye mata. Shi yasa Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Shi yasa ba ta da macenta al-ibl, ba a cewa ibiliya, ƙwaya ɗaya ne, ibil ibil kawai. Mun gane wannan da kyau ko? Ismul jam'i ko? Mun gane saboda me yasa haka Allah ya yi ta. Komai kuma a jikin raƙumar babu abin jefarwa. Kashinta magani ne, yana maganin me da me, yana nan dai cikin littattafan masu ɗibbi ko. Ƙashinta yana magani. Ita kuma wani abun mamaki, ba ta da me, ba ta da ɗata. Ba ta da ɗata. Wannan abun nan ɗin maɗaci da ake faɗa, wanda da ya fashe sai abun nan. Sannan kuma Allah ya mata tanki a cikinta. Da haka sai ka san inda yawun yake a jikinta. In ka san inda yawun yake madadin ɗatan maɗacin kenan ko, a madadin shi, in ka san inda gurin yake a ilmance, idan ka samu wannan ruwan madadin shi ɗatan sai zama ruwa ne mai ɗan kumfa haka. In ka zo kana da ciwon ido ka jefa kwalli ya tsotse, to aka niƙa kwallin an sa, in Allah da ido zai dawo. Yana maganin ciwon mai ido. Ga fitsarinta mun karanta ran nan da ku ko, ga nononta magani ne, yana maganin ciwon kansa da sauransu. Ya fita duka al'amuranta. Wa ala kulli damir, akan kowace ɗankwararriyar raƙuma, sai annabi ya haukar raƙumi don ya cika ayar. Mun gane wannan da kyau ko? Idan aka yi tafiya aka yi tafiya, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ka ga yana takura raƙumar. In ya ja linzaminta sai kanta yana nema ya taɓa tozonta saboda kar ya takura wa mutane. Wa idza wajada fajwatan nassa, in ya samu warwaken guri inda zai iya tafiya kuma sai ya ci gaba da tafiya. Nan ne annabi ta safin mutane masoya a cikin duniya sun zo kawai don su shaidi aikin haji tare da shi, sannan kuma su shaida waye annabin nan. Sai a ce musu gashi can wani mutumi, sai ya kwarmata mishi kira, ya Muhammad. Sai annabi ya ce ha'u, gani ana amsawa irin na mutanen karkara. Mun gane wannan da kyau ko? Sai waɗannan su ce kai ba a yi wa annabi haka. Sai ce kai waɗannan sun fiye fitina. Sai ya tsallaka, sai ya tafi wani guri inda ba a san ɗazu ya yi ba. Sai ya ce ya Muhammad, shi kuma ya ga annabi ya waigo ya masa a daɗi. To shi ne sai da aka yi mishi na ƙarshe ana dannan shi ana ce kai ba. Sai ya ce sau nawa, kai jama'a ku bar ni mana, sau nawa mutum zai rayu da mutum suna yana son shi, suna son juna, bai taɓa ganin shi ba. Ku bar ni tun da na gan shi. Za a rayu zamani ɗaya, a ɗauki tsawon zamani, kana jin labarinsa yana jin naka, ba ku taɓa haɗuwa ba, kuma kuna son juna. Sau nawa aka yi haka? Ni na ga manzon Allah ina son shi. Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Wajabat ko? Ya ce ka kwantar da hankalinka, ran yana tare da wanda yake son ranar tashin alkiyama. Yana son manzon Allah. Annabi kuma ya bashi certificate na cewa rai yana tare da wanda yake so ranar yaushe. Shi yasa wani da ya zo shi ya samu annabin gashi gashi, sai ya cakwami abin nan ɗin kawai, linzamin, sai ya tsaya a gaba. Sai ya ce ya annabi zan maka tambaya. Ya yi wa annabi tambaya, ya yi masa tambaya kuma sai ya tsaya yana kallon shi. Annabi ya ce da'in naqa, To saki raƙumar mana tun da ka gama tambaya. Haka ya zauna yi ta haƙuri da mutane. Bayan an gama aikin haji, saboda kada kowa ya tafi da ƙaiƙayi, faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tsaya kan kasuwa ko mutane suna zuwa, wannan ya ce ya manzon Allah, ban yi aune ba sai da na yi yanka kafin na aski ga, sai da na yi yanka kafin na me na yi aski, kafin na yi aski na riga na yi yanka, kafin na yi kaza na yi kaza, ban yi aune ba sai da na yi kaza kafin na yi kaza. Annabi ya tsaya kawai. Idan an gama sai ya ce indi tafi wala haraja, babu komai a kanka. If'al wala haraja, je kai ba komai, Allah ya karɓa. Kaji inda ake signing jama'a, signing din na gaskiya, original signing. Stamp ne an riga an buga an baka har kiyama wannan ta zauna, ba haka ba ne? Fa ma su ila an shay'in yawma idhin quddima wala ikhira illa an qala fa'al wala haraj. Ranan ba a cewa annabi na gabatar ko na jinkirtar ba a inin face sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya ce ka je ka aikata, ba komai, Allah ya karɓa. Ya atika min kulli fajjin, ya atina min kulli fajjin amiq, za su zo maka daga guri mai nisa, ai makanun ba'idun, za su zo maka daga wuri mafi nisa. Kowanne kuma zai zo dangane da abin da Allah maɗaukin sarki ya umarce shi. Liyashhadu manafi'a lahum, gobe in Allah kai. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah tara mu cikin lada, wanda muke kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Na'am.
Allah ya saka maka.
Amin.